أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. أما بعد. ‘Yan uwana, ina muku maraba da dawowa zuwa wannan halka tamu mai albarka, wannan shiri namu mai albarka wanda muke magana akan wato littafin nan na Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, mai suna Min Mushkilati Shabab, wato daga cikin mushkiloli, matsaloli na matasa. Kamar yadda muka yi magana a halkar mu ta farko cewa matsaloli na matasa a yanzu ba ma al'umman musulmi ba kawai, duk duniya, dukkan al'ummomi yanzu abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya shine matsaloli na matasa. Matasa za ka ga cewa su ne ginshikin al'umma, su ne wayanda ake tunanin cewa nan gaba su za su zo su ne al'ummar. Domin kamar yadda Hausawa suke cewa yara manyan gobe, dole manya su tafi. Kuma ana gane al'ummar da za ta wanzu ne ta cimma nasara da matasanta. Idan ka ga matasan sun zama mutanen banza, to ka tabbata cewa al'umma ce nan gaba za ta zama al'umma ta banza. Amma idan ka ga matasanta kuma ana samun na ƙwarai, to wannan yana nuna cewa al'umma ce za ta zama na ƙwarai. To a farkon wannan littafi malam ya mana bayani akan hanyoyin da ya kamata mu kasance in muna so mu gyara, ba mu rinka faɗa ba kawai, a'a, ya zamanto mu rinka faɗa kuma muna aikatawa. A halkar mu ta ƙarshe waccan da ta gabata mun karanta aya wadda malam ya kawo a farkon littafin nan, wadda take gargaɗin mutane wanda suke faɗan abin da ba sa aikatawa, wanda a cikin suratu Saf aya ta 2 zuwa ta 3, inda Allah ya gargaɗi wato ainihin wanda suka yi imani da cewar me yasa suke faɗin abin da ba sa aikatawa. Laifi ya girmama a wurin Ubangiji mutane su rinka faɗan abin da ba sa aikatawa. Allah ya kiyaye mu. To abin da ya kamata mu gane shine mu lura, kamar malam ya ci gaba da cewa dole mu lura da matasanmu. Malamai dole su zauna su nutsu, imma a kafa hukumomi ne ko kwamiti-kwamiti ne a dukkan unguwanni ko a dukkan gari ko a jiha ko a ƙasa baki ɗaya, wanda za su zauna su lura da matasa, yaya suke a jami'o'i, yaya suke a gidajensu, yaya suke a unguwanni, yaya suke a gidajen rawa, yaya suke a gidajen giya. A zauna a nutsu a gane tukuna menene matsalar, da kuma wani irin tunani suke yi, da wani irin ayyuka suke, don wato mu duba mu ga a ciki sai mu gane halayen da suke masu kyau ne na matasa da suke yi, sai al'umma ta yi ƙoƙari ta wato ainihin haɓaka wannan, sannan a gyara abin da ya kamata a gyara, abin da kuma yake ɓatacce sai a san hanyar da za a gyara. Wannan magana ce da malam ya yi mai girman gaske. Ko kai a gidanka tukuna ka zauna kana da matasa, ka yi dirasarsu, me matsalolinsu, me suke ciki, abin da suke yi mai kyau sai a ƙara musu ƙaimi a kai, abin da suke kuma mara kyau sai a gyara. Wannan abin da malam ya nuna mana kenan a farkon wannan littafi, abin da al'umma ya kamata ta yi. Sannan kuma domin su matasan yau ɗin nan da kake ganin su, su ne mazajen gobe, su ne kuma ainihin wato kaman iri na wanda za a samu mustaqbal na al'umma. Wato kaman iri ne wanda ake so a shuka a gona. Idan ka sami iri mai kyau ka shuka, zai fitar maka da iri mai kyau. In ka sami iri mara kyau kuma, to abin da zai fitar maka da kenan mara kyau. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka su ne asalin al'umma.
Shi yasa akwai wato nassoshi da yawa wanda suka zo wurin wato kyautata lura da su matasa ɗin nan da kuma ainihin shiryar da su zuwa ga abin da ya fi alheri a gare su. Wato idan matasan nan suka gyaru, su ne asalin al'umma wanda a kansu ne ake gina mustaqbal, wato future, abin da za a fuskanta na rayuwa na al'umma ga baki ɗaya. Saboda haka dole ya zamanto an tsara matasan nan akan wani ginshiki mai ƙarfi wanda yana da ƙarfi, wato na addini da kuma halaye na ƙwarai. Wannan abu ne mai girma da ya kamata mutane su gane, shi sa malam ya kawo shi a muƙaddima. Idan ana so a gyara, bayan an kalli matasan bi shakl am, kar ka duba, kar ka ce ba za ka gano wani irin rayuwa suke a gidan giya ba. Ku sa yanda za a gano me suke, wanda suke zuwa gidan giya, wanda suke shaye-shaye, wanda suke makaranta jami'o'i, a yi bincike musamman, a yi dirasar halayen da suke ciki, domin ba duka abubuwan da suke ba ne bayi da kyau. Wanda yake da kyau sai a gyara, wanda bayi da kyau kuma to sai a zauna a nutsu a ga wace hanya za a bullo musu ta hanyar yadda za a gyara. Wannan abin da malai yake nufi kenan a wannan. Kuma ba hanyar da za a gyara sai ta hanyar addini da kuma gyara kyawawan halaye, sai ya zamanto al'umma ta zama al'umma mai kyau. Sannan kuma sai ya zamanto shehunai da iyaye da kakanni suna da tabbacin za a samu al'umma mai kyau nan gaba. Idan ka duba lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ba daga cikin littafin malam ba ne, wannan ƙarin bayani ne. Idan ka duba lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina ko kuma Makka bayan ya zo da manzanci, ya samu sahabbai irin Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Abu Bakr, su Sayyidina Ali, su Khalid ibn al-Walid. Matasa ne wanda shekarunsu daga shekara 15 ne zuwa 29, galibinsu za ka samu haka ne. Manzo Allah ya zo ya same su, cikinsu akwai masu shan giya, akwai masu zina, akwai masu cin riba. Haka shi kaɗai ne na ƙwarai a cikinsu. Amma da ya zo ya dasa, babban abin da ya gano matsalar ita ce, ya za a yi raba su da shan giya, ya za a yi raba su da sata, ya za a raba su da bautan gumaka, ya za a raba su ya mayar da su masu dogaro da kansu, ba masu bani bani ba. Farkon abin da ya shi ne sai dai shekara 13 matasan nan yana dasa musu aƙida. Shi sa za a ga dattawa a cikin sabon manzo Allah ba su da yawa, masu shekaru da yawa kaɗan ne, mafi yawa matasa ne. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo na shekara 40, mafi yawansu ya girme su. Akwai ƙanana 'yan matasa 'yan shekara 15, 'yan shekara 25, haka ya tattara su. To cikin shekara 23 sai gashi ya canza al'umma ga baki ɗaya daga wani matsayi zuwa wani matsayi, daga masu shirka ga Allah zuwa ga masu ibada ga Allah, masu kaɗaita Allah da abin nan, daga mutane masu zauna mashaya giya zuwa mutane na ƙwarai wanda ba sa shan giya, daga masu cin riba ya ɗauko su ya mai da su mutanen da ba sa cin riba, da wanda suke yin zina ya ɗauko su ya mai da su mutanen kirki, da masu rufe 'ya'ya mata su haƙa rami su binne su zuwa matasa na ƙwarai. Sai gashi a wannan shekaru manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya da ya bar al'umma nagartacciya, al'umma da ta rinka sana'anta tabi'ai, tabi'in, har zuwa aka samu dauloli, aka kafa gwamnatoci. Saboda me? Ya gyara matasan al'umma. Abin da malai yake nuna mana kenan a nan, al'umma bai yiwuwa ta gyaru. Duk wani faɗi tashi da gwamnati take yi, in bata gyara addini da ikhlasi ba, matasa ya zama suna da addini, wallahi aikin banza ake yi. Duk wani hukumomi da ake kafa, in dai babu imani, shi ke sanya matashi ba zai iya zuwa ya kashe wani a ɓoye ba. To shi sa malam ya fara da wannan ginshiƙin mu gane, don mu san wace wani matashi ya kamata ko kuma matashi ya kamata al'umma ta yi wurin gyaran matasa. To bayan malam ya yi wannan muƙaddima mai ƙarfi mai kyau, ya waya mana da kai akan al'amarin matasa, sai yi wani babi da yake cewa dubiya zuwa ga al'amarin matasan gabaki ɗaya. Malam ya ce idan muka duba ainihin wato al'amarin matasa, za mu iya yin hukunci bi shakil am, wato matasan nan sun rabu kashi uku ne. Kaga idan kana so ka gyara abu, dole ka san tukuna ya abin yake kafin ka gyara shi. Matashi da yake ya samu tarbiyya, mahaddacin Alkur'ani ne, ya yi jami'a, yana aikin yi, mutumin kirki ne, wannan ba za ka sha wahala a kan shi ba. Akwai shi ma abin da za ka tanadan masa. Akwai kuma matashi wanda yake kamar yadda malam ya raba su kashi uku. Na farko ya ce akwai shabab mustaqim. Za ka same shi matashi ne tsayayye, Yana sallah, yana azumi, yana biyayya ga iyayensa. Akwai kuma matashi wanda za ka same shi wato ya riga ya zautu, ya lalace, in ma sata, in ma shan giya, in ma zina, in ma daga suturar shi ma za a ga cewa mutumin banza ne, ba ruwan shi da harkar addini. Na biyu kenan. Sai kuma wanda yake matashi wanda yake mutahayyir baina baina, yau ka gan shi dai da mutanen kirki, gobe da mutanen banza, ya zama wato khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, yana aikin banza wani lokaci kuma ga ya dan je wurin mutanen kirki, wato yana fusga kenan. Kaga matasa kashi uku kenan Sheikh Salih Al-Uthaymin ya raba su, wanda insha Allahu a wannan halkoki namu na gaba za mu ɗauki matasan nan kowanne mu sanya za a yi kuma ya za a yi a gyara shi, wani amfani zai yi wa al'umma. Malam ya ɗauki na farko ya ce wato shine ashabab al-mustaqim, wato matashi ko kuma matasa miƙaƙƙu wanda suke kan hanya ta farki na ƙwarai. Ya ce shine wato abinda in ana so a kira matashi na ƙwarai, mutumin kirki, to ga sifofinsa: shine wanda ya yi imani da dukkan abin da kalmar imani take nufi, wato ya yi imani da addininsa, sannan kuma yana ƙaunan wato wannan addinin nasa, kuma sannan ya gamsu cewa addinin nashi shine daidai, sannan kuma yana ganin ba ƙaramar cin nasara ba ne da samun ganima kasancewarsa mai wannan addinin. Sannan kuma a zuciyarsa yana ƙudurtawa cewa ba ƙaramar babban asara ba ce ka rasa addininka. Wannan shine sifan matashi na farko kenan, ya zamanto mai imani ne kuma ya gamsu da imanin, kuma yana ji a cikin zuciyar shi cewa abin alfahari ne, ya gamsu, sannan kuma yana ganin kasancewarsa mai imani ɗin nan wata ganima ce mai girma a gare shi. Sannan kuma ya haramta ya rasa imanin nan kuma yana ganin wata babbar asara ce. Shi yasa za a ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum suna gode wa Allah akan ni'ima, wato ni'imar addini, suna farin ciki, suna kwanciyar hankali, suna samun nutsuwa, suna samun walwala. Duk talaucin da suke ciki zaka gansu wato cikin farin ciki, saboda me? Sun gamsu da imanin, sun yadda imanin shine hanyar rabauta, sun yadda imanin shine wato ainihin hanyar da za ta kai su cin nasara a cikin duniya da lahira. Kuma za mu gani, ka duba rayuwar sahabbai, ba abin da ba su samu ba, sun samu lahira kai, balma wasu tun a gidan duniya matasan aka rinka ce musu ku 'yan aljanna ne. Sannan kuma sun samu duniya wanda sun buɗe manya-manyan garuruwa, sun samu ganimomi wanda daga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo suna cikin talauci na duniya, amma kafin a cika shekara 50 na wannan manzanci sai ya zamanto wadata ta zo, walwala ta zo. Kaga kenan ashe imanin bawa da gamsuwarsa da imanin da yarda cewa imanin shine daidai, zai samu sa'adatu darain, duniya da lahira, zai samu abin nan. Saboda haka insha Allah ta'ala halkan nan tamu ta zo ƙarshe, amma idan Allah ya kai mu halka ta gaba za mu ji kuma matashin nan wane ne matashi na ƙwarai da ake nufi, tunda malam dama ya raba su kashi uku ne. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.